Assalamu alaikum. Waɗannan suna tambaya ne akan abin da ya shafi ƙuraje na baki ko kuma ƙurajen harshe. Sai wasu ƙuraje su fito ƙanana masu ɗan karen zafi. Wasu kuma ba ƙuraje ba ne. A cikin leɓensu nan lokaci bayan lokaci sai wani abu ya faffashe. Duk wanda yake irin wannan abun, idan ya samu kanshi a wannan matsayin, sai ka tausaya masa. Ruwa, wannan ruwa mai sanyi ba zai iya sha ba. In ko ya zuba sai ka ga yayi ba magana abinci ake ba. Magana abinci kuwa wannan zaka ga ana ci da ƙyar da ƙyar ake ci, saboda nan ne yake kwaljewa kamar yadda kuke gani a hoto. To wanda yake fama da irin wannan kwaljewar leɓe da kuma ƙuraje na cikin baki da kuma ƙuraje na kan harshe. To ɗan binciken da muka yi, abin da za ku yi amfani da shi bai wuce a guda biyu. Na farko, duk wanda yake da wannan matsala ta ƙurajen baki ko kwaljewar leɓe, da safe kafin ya brush, kafin ya komai, zai samu ruwan ɗumi a kofi, sai ya ɗebo gishiri ɗan kaɗan haka sai ya zuba. Ruwan ɗumi ko a ce ruwan zafi, amma ba tafasasshe ba wanda zai iya illatar da kai. Idan ka zuba sai ka juya ka juya sai ka guntsa. Akwai zafi, dan na taɓa yi. Yawwa, akwai zafi. So idan ka sa za ka ji zafi har tsakiyar kanka. Yi haƙuri, gumtse shi har ya yi sai ya ɗan salamce sai ka zubar. Sai ka ƙara gumtsa. To za ka ji zafin na biyu bai kai na farko ba. Zafin na uku bai kai na biyu ba. So uku ake so ka guntsi ruwan nan. To abin da za ka yi kenan. To bayan ka yi brush ka gama komai, ka ci abinci, ka ƙara wanke bakinka, sai ka ɗauki kanumfari sili uku, ƙwara uku kenan, sai ka sa su a bakinka ko sai ki sa su a bakinki, sai ki tattauna ko kuma ki ta wasa da su a bakinki. Shi ma akwai zafi, wallahi shi ma akwai zafi. So shi ma wannan yana kana ta wasa da su, kana ɗan tattaunawa, kana ɗan haɗiye ruwan haka dai har sai sun salamce, ka daina jin yajin su, ka daina jin zafin, sai ka tofar. In Allah da duk inda aka yi wannan kwana 7, a gumtsa gishirin can, ruwan gishirin nan da safe, sannan a zo a riƙa wasa da kanumfari a baki. Duk inda aka yi sati ɗaya, mako ɗaya ana wannan, in Allah ya da wannan ƙuraje za su tafi, kuma wannan kwaljewa shi ma zai ɓace insha Allah. Allah ya sa na amsa tambayar ku. Allah ba da ikon yi.